Ka ce a nan aka yi bayanin nan, aka yi zancen nan na wannan sibil da baka da kai, nuna min ga littafin, nuna min, nuna min ina ne gurin.
A wato ainihin ba wannan littafin bane.
To ba ba wannan bane ko?
wannan littafin Ba shi bane.
To ina ga wannan ne.
Idan mata
Ai duk gasu na zo da su, wallahi tallahi, ai yau zaka ga tsiya.
Wuri ne zaka yi?
Yi a kai dai ba taɓa ma'aiki ba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda zai taɓa janibin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ɗaba ɗaba, mazu mazu, manzan Allah, to wallahi za mu sa kafar wando ɗaya da shi. Ku zo kuna cika baki, da an ba ku amana he ku ci, da an ba ku Rabon dokiya, rabon abu, sai ku ci.
Kana ji?
Sai ka nuna min, Allah sai ka nuna min.
A ai da ke ka gane ni lesson plan nake yi ne. In zan yi karatun yau nake karatu, in zan karanta abin da zan karanta gobe yau nake karanta, ba wani zurfi ne ba.
To ka ga yanzu abin da yake faruwa. Shi wancan malamin da kuka je aka sa shi, kuka yi maja, aka je aka garkame shi. To yanzu shi kawowa ma ike yi, ku kuma jaddada kuka ce gashi nan haka ne.
Ai
Yanzu gashi nan kun yi taro, kun cika gari, kuna wani abu. To wallahi an ɗau mataki.
Ai shi ba shi da yan uwa ne.
Eh, oh.
Ba shi da yan uwa, mu kuma muna da muna da ƙarfi, muna da dangi.
Haka ne.
Ba wanda isa ya wulakanta mu.
Eh, haka ne. Eh, haka ne ustaz. Ai ku kuke da dangi.
Da haka aƙidar mu kenan.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ko ba a littafi na gani ba zan karanta ba, haka yake. Ina zaka zagaya, aƙidar mu kenan.
Haka ne. Haka ne. To ku da Allah.
Eh.
Ku da Allah.
Da mu da kai ne?
Eh, ku da Allah.
Da mu da kai ne?
Kuma wallahi tallahi mu ma mun sa kafar wando ɗaya da ku, duk wanda zai ci zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi da ɗaya ɗaya da ɗaya za mu tsige mai gemun sa.
Da na mun shari ba ni a ciki.
Yawa, a da kai da za a yi muƙabala, ai ba ku ne yan maja ba, ai na gani an jera ku, an ba ku littattafai, kun tsuru tsuru kuna.
Idan kuna tunanin wai za ku tsoratar da mu da ɗauko maganganunmu, ku ce wai an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi fatanci, ko ku ce an zagi kaza, idan ma da za ku iya, da kuma zai yi a ce wai ɗaya bayan ɗaya za ku kawar da mu, to bai in kun kawar da ɗaya, 10 za su fito.
Sunnancin kenan. Wannan shine sunnancin. Wallahi cin mutuncin fiyayyen halitta. Wannan in har baka kai ga wannan matsayin ba, to kai ba ahlus sunna bane. Ka daina kiran kanka da ahlus sunna, ka dawo ka bi ahlul baiti kawai. Wallahi duk wani maja da wani waye su wai ɗan ɗariƙu da waye za su haɗu wai su waye a ɗauki hukunci akan wannan la'anannen Allah. To waye gaya muku shi kaɗai ne ke da wannan ra'ayin ku? Kuma waye gaya muku shi ne kaɗai? Ai dukkan ahlus sunna a littattafansu ne suke kumce da cin mutuncin fiyayyen halitta. Da za a yi ku ce ku haɗa wai ƙarya da gaskiya ku ce za ku tafi, wallahi ba za ku taɓa tafiya ba. Wallahi ba zai yi ba ne. Ƙarshen ku ne Allah ya kawo. Za ka ji wannan ya yi mummunan magana, wannan wanda yake da uwa a murhu sai abin da ya ga dama kawai shi kenan. Wanda kuma dama bawan Allah ne yana gashi nan da shi kenan, sai a yi mai abin da aka ga dama. Haka za a fito da wani bawan Allah ya zo ya yi wani abu, ƙila ma bai ma san musuluncin ba ma bai ma san addinin ba, a ce ya faɗi magana a fiye halitta ko ga musulunci ko wani abu, a zo a kashe shi. Amma waɗanda suke su ne suka assasa abun, masu yin abun, sai a ƙyale su, aje ana dukan tanki an bar taiki an bar jaki. To ka gaya mun, ai wallahi duk wani buge-bugen da za ku yi, wallahi duk wani abin da za a yi, abu guda ɗaya ne kawai, wallahi a koma ma abin da Allah da manzon sa ya ce. Wallahi duk wannan ahli sunnan da kuke ji na siyasa, duk ku rushe shi, ku jefar da shi. Wallahi ɗan ɗariƙu da kuke jin wai haushi ana ce muku ku ba ahli sunna bane, ba ku san menene sunnan bane. Wallahi ba ku sani ba. Waɗanda suka san abin da ake nufi da sunnar, wallahi baya ma fatan a ce mai shi ahlus sunna ne. Waye zai buƙaci wannan aƙidar, mummunar aƙida irin wannan ta cin mutuncin fiyayyen halitta da iyayen manzon Allah, da cin mutuncin addinin Allah, da cin mutuncin Allah, yadda a riƙa danganta shi da wannan abu? Ku bar su a hakan. Dama tun fil azal, tun tuntuni suke nan. Izala, wahabiyanci, wai ɗari, me suke ce ma abin nan, alka'idanci, da duk wani ma ƙungiyoyin da duk ka sani na duniya na gabaki ɗayan su na wannan addinin musulunci, gabaki ɗayan su tushen su daga wannan ahlus sunna ne. Kuma sun samu asali ne, wai karkace wai daga yanzu ne izala ta fito ko wai alka'ida ko boko haram ko a'a, tun fil azal, tun zamanin fiyayen halitta suna nan. Kuma manzo Allah ya bar su baya ya yaƙe su, kuma su ma suna kan yaƙan fiyayen halitta din har zuwa yanzu. To lokacin su ne yanzu Allah ya subhanahu wataala ya kawo ƙarshen shi. Musulmai su gane, da wanda ma ba musulmai ba su fahimci ga fa makiya addinin musulunci, ga makiya al'ummar duniya ga baki ɗaya, wa'annan da suke kiran kansu da ahlus sunna. Duk wani suna da ka samu su na kungiyoyi, ba sun rarraba kansu kungiyoyi kungiyoyi ba. Ina jin wai wani yana magana wai an za a haɗa kai, wai an kira kungiyoyi kungiyoyi, an kira izala, an kira ahlus sunna su uku, sannan aka kira yan ɗariƙa kadiriya uku, aka kira yan ɗariƙa tijjaniya uku, wasu sun zama Guda tara kenan. Su ahlus sunna suna da uku, su kuma 'yan ɗariƙa suna da shida. In za a yi zaɓe, to ahlus sunna, 'yan ɗariƙa za su kwashi jama'a. To ai ya kamata a sa Izala daban, a sa Salafiya daban, sannan a sa Ƙadiriya daban, sannan a sa Tijjaniya daban. To kaga nan ne za a yi balance kenan. Eh, wato mutane ba su fahimci maganar wannan malamin ba. Tabbas malamin nan maganan da ya faɗa, tunda ƙungiyoyi ne suka rarraba wannan abun, haka ya kamata a yi. A yi wani yadda ya faɗa, ya haka ya kamata a yi. To in ba haka ba, sai dai in jumlatan ga baki ɗaya a haɗa su a matsayin ahlus sunna. Amma ba wani ahlus sunna, ba wani Izala, wai Salafiya, dariƙa, Ƙadiriya, wai dukkan su ga baki ɗayan su ahlus sunna ne. Dukkan su ahlus sunna ne wal jama'a. Ba wani wai baina baina, wai muna nan muna son ahlul baiti, muna tare da su, ko muna tare da wa'annan sahabban da suka ci cikin halitta. Wallahi dole ka ɗauki ɗaya, ba zai yi ka zama muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Dole ne ka ɗauki guda ɗaya. In ma dai ka bi wa'annan sahabban ɗin da mabiyan suka samu kansu suna ahlus sunna wal jama'a, ko kuma ka bi iyalan gidan manzon Allah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam taraktu ya ce taraktu fikum sakalani kitaballahi wa itrati ahlul baiti. Wannan dole ne, ba zai taɓa yiwa ka ce ka haɗa wai kana bin wa'annan sahabban kuma kana bin iyalan gidan manzon Allah ba. Wannan kana yaudarar kanka ne, wallahi yaudarar kanka kake yi. Wa'annan dai su tsaya a matsayin su, su ahlus sunna, kowa ya san su. Wai ɗariƙu da kuke son cewa daga malaman ku sun ce an ce ku so ahlul baiti, ba za ka so mutum ba, dole sai ka yi biyayya gare shi. Wannan shine musamman na addini, ba ce ma soyayya irin ta nishaɗi ko saurayi da budurwa ba, da kai ne ya kamata ta bi ko kai ne ya kamata ka bi ta ko ita ne ya kamata, ba shi ba. Soyayya na addini da zai tseratar da kai ranar gobe kiyama, dole ne ka bi wannan masoyin naka na addini wanda zai shiryatar da kai. Ba zai ka ce wai kana son shi a nan soyayya, amma ya ce ma kai abin da Allah ya ce kai, sai ka ce a'a, ba nashi zaka ɗauka, wani shi zaka ɗauka, kuma ka ce wai shi kake bi kuma shi kake so. Wani irin soyayya ce haka? Wace irin soyayya ce? To dole ne gaskiya ce take bayyana, gaskiya ce take halinta. Yadda kuka haɗu kuka yi maja dunkule ɗaya, kuka haɗu ahlus sunna, kuka je kuka yi ma Sheikh Abdul Jabbar wannan kage wai ta tsiye, ai ta tsiye ma kuke faɗa. Ba maganar muƙabala ba ne wannan. Ku kun san muƙabala ba inda za ku kai labari. Maganar ta tsiye kuka yi, to haka za ku sake dunkulewa matsayin ku na ahlus sunna, ku sake haɗa kanku, ba wani wannan uku nan uku nan uku, a'a, ku haɗu dukkan ku. Kuma wallahi duk ko da za ku haɗu ku zama, in ma akwai abin da bai kai ɗaya ba, wallahi kanku ba zai haɗu ba. Domin hadisi ne, addu'a ce ta yin halitta, kuma mu'jizar manzon Allah ne. Ba ta yadda za a yi ku bin abin da manzon Allah ya ce, wasannan ku zo ku sake kuma ku haɗu, kuma bayan manzon Allah ya ce duk wanda suka yi hakan din za su samu matsala, to ku kuma ku ce a kun yi amma kuma ba ku samu matsala ba, wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Wannan hankali ba zai ɗauka ba. Idan kuka ga cewa al'ummar musulmai ko da mabiya mazhaba ahlul baiti din da suka bi umarnin manzon Allah ta sun samu matsala, misali kila a ce a cikin su an samu, duk da ba a samu irin wannan naku din ba, a ce sun samu rashin jituwa, to ba komai ne ya kawo wannan dalilin ba, sakamakon bijirewa ko ahlus sunnan da kuka yi kibin umarnin manzon Allah kamar yadda ya ce a musulmai gabaki ɗaya su bi, sai aka samu sun yi tawaye. To dole ne a samu dasisa, wannan virus din ya kuma halbi mabiya maza ba ahlul baiti. In ma ka samu, don akwai wanda ya wannan magana ya ce to shi an ce a haɗu ahlul baiti ne za a samu matsi matsayarta, in ba a kama su ba za a samu dama. To an waɗanda suka bi ahlul baiti ma daga cikin su akwai waɗanda suke zagin sahabbai, akwai wanda suka ce zagin sahabbai haramu ne, waye waye, su kansu ma an samu dama a tsakanin su. To amsar ka a nan shine sakamakon kin bin umarnin manzon Allah tun farko da su ahlus sunna aka yi tawaye, shi ya jawo wannan damuwar. Da Allah ya sa an bi, kuma ko yanzu da Allah zai sa ku dawo ga baki ɗaya a bi umarnin manzon Allah, wallahi da wannan matsalar ta kware. Wannan shine kawai, ba wani idinabi na ɓata ma lokaci. Idan na ɓata lokaci ana ma jawabi, idan ka ji ka yadda shi, in baka yadda ba ka je ka yi bincike, in baka yi bincike ba ya rage naka. Yanzu dai gaskiya bayyana take a fili. Wannan shine kawai. Allah subhanahu wataala ya ba mu sabata, Allah ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya mu riƙo ta, nuna mana bata bata mu nisance ta. Amma lalle waɗannan ahlus sunna Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen su ne. Allah subhanahu wataala yana tona musu asiri ne, kuma lokaci na gab da Allah subhanahu wataala zai tabbatar da addininsa. Wayannan duk batun da suke da cin fiye mutuncin fiye halitta, su ce mutane kafirai, waye zai addini irin naku? Waye? Allah ya kiyaye. Ni wallahi har gobe har jibi na ƙara faɗa, duk lokacin da aka ce ma ahlus sunna wai ya ce min ni musulmi ne, ya yarda da musulunci na, to wallahi sai na ma bar musulunci, saboda na yi kuma in koma ita kuka, na san na yi ma Allah laifi, na bar abin da Allah da manzonsa ya ce, na kama nasu ne, ko kuma na bi wata hanya tasu ne, shi yasa wasu suka yaba ni suka nuna wannan abu. Wannan gaskiya ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.